What's up, curious guys? Na ga mutane da yawa sun yi comment a ƙarshen bidiyo na ASML cewa ba su fahimta ba abin da suka gane, musamman ma mutane da ba curious guys ba ne. To dai bari kare muku bayani ko za ku fahimta. Amma dai farko, idan kana so ka fahimci bidiyon ASML, dole sai ka je kalli bidiyo na binary code. Idan kuma kana so ka fahimci wannan bidiyon, sai ka kalli bidiyon ASML. Idan kuma ba kalle su duka ba, ka fara da binary code, sai ASML, sai wannan bidiyo. A da can baya transistors wasu abubuwa ne kamar haka, kuma na san cewa tsofaffin TV ku ko kuma rediyo kuna kallon irin wannan abu a ciki. To transistor da muke da shi na yanzu ma su kamar haka yake, amma zan yi muku bayani su duka na da da na yanzu. Farko dai ya kamata ku san cewa transistor shine babban abun da mutane suka taɓa kirkira a tarihin kirkira ba gaba ɗaya a duniya. Kuma ko ni kana ina mamaki ta yaya aka yi mutane suka gano cewa za su iya yin haka. Wannan transistor ne yana ɗauke ne da sashuka guda uku a cikin shi, wato sashin N, P da kuma N. Ma'ana dai a gefe guda biyu akwai N type, sannan kuma tsakiyar akwai P type. Wannan P type bai da electron. Aka ce electron shine wasu abubuwan da tafiyarsu shi yake samar da electricity, shi sa ma kira shi electricity saboda moving na electrons da ake samu a conductors. Aka ce conductor shine abun da yake iya ɗaukar electricity ke irin wutar lantarki, irin dai ƙarfe da dai ruwa ne dai sauransu. Kai malam, duk wanda ce maka wai ilimin scam ne, ƙarya yi. Akwai dai bambanci da muke da shi a yanzu, yaƙi da jahilci daban, yaƙi da talauci daban. Amma ƙarya ne a ce maka wai ilimin scam ne. To shi wannan N type yana da spare electrons, ma'ana yana electrons rabuwa. Shi wannan transistor ɗin a gaba ɗayan shi yana amfani ne a matsayin abun kashewa ko kunnawa, idan za ka iya tuna bidiyo na binary code. Sannan kuma ana kiran shi mai suna BJT ko kuma ce bipolar junction transistor. To shi wannan sashin duk lokacin da aka bashi wani kaɗan daga cikin wutar lantarki na voltage, yana iya barin wannan electrons sun su yi tafiya, sai wannan transistor ɗin ya kullu. Duk lokacin da babu wannan ƙaramin voltage, transistor zai kasance a kashe ne. Saboda haka kenan shi wannan yana amfani a matsayin barrier, ma'ana abu da yake hana tsakanin wannan N-type da N-type da suke gefe din. Sannan kuma shi kana kanshi ana iya kiran shi da suna barrier ne ko kuma kiran shi da suna depletion region, ma'ana abun da yake raba tsakankanin abubuwa guda biyu. To shi wannan chip ɗin da muke aiki da shi a yanzu ma, duk da cewa na faɗa muku cewa ƙaramin shi ma bai kai tsiyin gashi kwaki ɗaya ba, amma kuma duk da haka suna aiki iri ɗaya ne da wanda muka sani a baya. Idan ka gane wancan explanation ɗin, za ka gane wannan. Da su da muke da shi a cikin namu na yanzu sun rabu ne kashi uku: akwai the gate, the channel da kuma the dielectric. Su guda uku nan su suke aiki wajen kasancewar da su kasance a kulle ko kuma a kashe. To shi wannan dielectric din yana aiki kamar wancan barrier din ne, ma'ana yana raba tsakanin flowing na electrons a tsakanin wayannan abubuwan guda biyu. Shi kuma wannan gate ƙarfe ne da aka jona shi da vertical gears. Idan aka apply na volts, ma'ana idan aka bashi 1 volt, to zai iya hana tsakankanin wayannan gates guda biyu, shi a matsayin shi na barrier wajen barin wannan electrons sun su yi tafiya. Idan kuma zero current is applied, to zai iya hana tafiya tsakankanin wayannan gates. Idan dai kana so ka gane wannan cikin sauƙi, kamar ya famfo ne. Na san idan ka buɗe famfon za ka iya ganin ruwa yana wucewa. Idan kuma ka rufe famfon, zai dace wurin wucewar ruwa, ma'ana zai zama ruwa zai zama baya wucewa. To wannan in ma haka yake a wuri. Sannan shi ma wannan transistor da ake samu a cikin chip namu na zamani yanzu ya rabu kashi biyu ne, wanda akwai N type da kuma P type. Shi wannan N type ɗin kamar shine inverse, kamar shine kishiyar P type ɗin. Shi na P type ɗin idan aka apply na voltage, shi zai sa wannan electricity ɗin ya tafiya. Shi kuma na N type idan ba a yi apply na voltage ba, shi ne zai sa wannan electricity ɗin ya tafiya. Ma'ana shi kuma idan aka yi apply, zai sa electricity ya tsaya ya fi tafiya. Ɗayan kamar famfon ne da yake da lafiya, wanda kashe shi yana nufin kashewa, kunnawa yana nufin kunnawa. Ɗayan kuma kamar famfon da bai da lafiya ne, wanda kashe shi yana nufin kunna shi, kunna shi kuma yana nufin kashe shi. To idan suka samu katanga guda ɗaya, ma'ana katangar da zai dinga kawo musu wannan burkushin wutar lantarki na voltage ɗin, sai ya kasance duk lokacin da burkushin wutar lantarki nan na voltage ya zo, ɗaya zai kasance a kunne, ɗaya zai kasance a kashe. In kuma ya ɗauke, ɗaya ne zai kasance a kunne, ɗaya kuma ya kasance a kashe. In kai genius da ne, na san ka shigo Ghana. Sannan kuma tun da wayannan abubuwan ƙanana ne sosai, da amma kika tiya su ake haɗa za su yi mata ƙanana ne su sosai, kamar yadda na bayani yadda ake gyara su a bidiyo da ASML. To wayannan chip ɗin ba za a taɓa rasa matsala ko kuma damage ba, wanda hakan ne ma yasa ake scanning nasu bayan an gama gyara su. Sannan kuma ana ware wayannan high end performance, ma'ana ana ware wanda ya kasance damage cikin bai da yawa, sai a maida su su ne wato ainihin i9 ko kuma i7 chips. Sannan kuma wanda ya kasance suna ɗan damage da yawa, ma'ana dai performance nasu bai kai na irin wancan ɗin ba, su kuma su ne ake mai da su i5 da kuma i3. Saboda haka ya kamata ka sani cewa idan kana aiki da i3 processor, to i3 processor ka zai iya kasancewa i9 processor ne da yake da ɗan damage da yawa. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.